Rahman Rahim. Wa sallallahu, tsiran Allah ya tabbata, ala sayyidina, bisa shugaban Muhammad, wa ala alihi, da alayansa da sahabbansa, wa sallama. Kala Abu Muhammadin, kamar yadda na faɗa can, Abul Hasani ko shi ma Abu Muhammadin, baban Muhammad, mai suna Abdullahi dan Abi Zaidi Alkirawani, mutumin Kirawa na gari ne, radiyallahu anhu, Allah ya da shi, wa Allah ya ƙara yarda da shi. Yana cewa alhamdulillah. Ko ne za ka ga yadda ya tsarin nasa dai godiyan Allah ne. To za ga ya canza da godiyan Allah can a nan. So shi tun da zai magana akan rayuwar ɗan adam ne, sai ce alhamdulillah alladhi ibtada al insana, na gode ma Allah da ya fari mutum, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, wa sawwarahu fil arham, ya suranta shi a cikin mahaifa, bi hikimatihi. Dan adam ɗin nan Allah ya shi basharan sawiya, ka gano daidai, wani bai wuce wani ba, kafa bai wuce wani ba, komai an saita shi. To duk Allah shi ya ga dama ya suranta shi yadda yake so. Ya ayi suratin ma sha rakabaka, wani ya yi shi dogo, wani gajere, wani fari, wani ƙato, wani siriri, duk hikiman Allah ne. Wa abrazahu, ya fitar da shi, ila rifqihi, zuwa rausasawansa, wa ma yassarahu, da abin da ya sauwaƙe lahu, gare shi, min arziki, na arzikinsa. Duk wanda ya zo duniya da arzikinsa ya zo. Wa allamahu, ya sanar da shi, ma lam yakun ya alamu, abin da bai kasance ya san shi ba. Akwai ilimin da Allah ke sanar da kai direct, akwai ilimin da sai ka je makaranta. Duk wanda ya zo duniya za ka ga yana neman maman uwan shi, wa gaya mishi ko da ya fito duniya mai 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 bakin shi na neman uwan shi. Wannan ilimin daga Allah ne. To irin waɗannan yaro in yana ƙarami bai san uwa kowa ba sai uwarsa sai ubarsa. In ka duke shi ya fara magana sai ce sai na gaya baba. Can ya fara girma sai ce Allah ya isa. Baban shi ne ya zaune da shi ya ce akwai Allah, Allah ne ya sanar da shi. Idan akwai hankali, ka ce mutum nawa ne rabin biyu, sai ce maka ɗaya. Nawa ne rabin biyu? Ɗaya. Wa ya koya mishi? Allah ne ya sanar da shi. To amma akwai kuma wani ilimin sai ya koya. Sai ka ce nawa ne rubu'in ushirin 24? 24 a ƙasashe shida, a ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗayan a ɗauki ɗaya, nawa ne? Shi ma ɗaya ne. Ko 24 in ka kasa shi da zai zama huɗu ne ko? To huɗu in ka ɗauki kashi ɗaya a huɗu nawa ne? To kaga wancan sai ka je makaranta. To akwai wannan. Wa kana falalullahi, falalan Allah ya kasance aziman, mai girma, alaihi, a kansa. Wa nabbahu, Allah ya faɗakar da shi, bi asari sun'atihi, da gurabun aikinsa. Gurabun aikin Allah shine ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi dare, ka dubi rana, ka dubi wata, ka dubi ruwan sama. Ga nan dai abubuwa da dama, ka san ba wanda ya isa yi su ba Allah. Sannan wa azara, ya yanki hanzari, ilai, zuwa gare shi, ma'ana yankan hanzari. Allah in ya je lahira ya tambaye ka, kaje lahira me yasa baka bi ni ba? Sai ce na manta. Allah ya ce kar ka ce ka manta, ga annabawa nan, baka da sauran hanzari. Ya yanki hanzari zuwa gare shi ala arsilatil mursalin, bisa halcunan manzannai da ya aiko, alkhairati, zababbu, min halkihi, daga halittansa. Amma ko da ya aiko annabawan ba dole ne kowa bi ba. Fada Allah ya shirya da man wafaka, wanda ya masa muwafaka, bi fallihi, da falalansa. Dan Allah kaga ya ka shirya ba wayonka ba ne, falalan Allah ne ya ɗauko ka ya sa shirya. Wa adalla, ya ɓadda, man khazalahu, wanda ya tabar da shi. Shi kuma Allah bai zalunci ba, bi adalihi, da adalcin Allah ne. Wa yassara almu'minina, ya sawwaqi mu'minai, lil sura, ga sassaukan aiki. Duk mu'mini sallah abin shi mai sauƙi ne a wurinsa, komai na ibada mai sauƙi ne, sai sauwaƙe maka. Shi ko mumini wanda ba mumini ba, kai aje in yi kaza, to ba zai iya ba. Wa sharaha, ya buɗe, sudurahum, ƙirjin su, lizikira, don imani. Fa amanu, suka ba da gaskiya da Allah, na na suna masu huruci, bi alsinatihim, da halcunansu. Don ka ce ka ba da gaskiya da Allah ɗaya ne, baki bai faɗa ba, Allah bai san wannan ba. In Allah ya sani, yana so mutane su ne. Na yadda Allah ɗaya ne a zuciya, a'a, Sai mun ji. Allah ya sani, amma mu ma mu ji. Shine nadiqina bi alsinihim. To kuma ka faɗa a zuciyan, zuciya a bakin, zuciya bai yadda ba, kuma Allah ya ce ban su. Wa bi qulubihim mukhlisina, sun ikhlasi, sun tsarkake a zuciyarsu. Sannan amilina, suna aiki, bima atatuhum bihi rusuluhu, da abin da manzanninsu suka zo masa da shi, wa kutubuhu, da littafansa. Wata allamo, suka nemi sanin ma allamahu, abin da ya sanar da su. Wa waqafu, suka tsaya inda ma hadda lahum, abin da ya masu haddi. Allah ya ce kar ai kaza, kar ai kaza. Wala ta ma ya ta'adda hududullahi faqad zalama nafsahu, kar ku keta. Wasa ganau, suka wadatu, bima ahallallahu, da abin da Allah ya halatta, lahum, gare su, amma harrama, suka bar abin da ya haramta, alaihim, a kansu. Ba je gaba a sai an ji. Amma ba da bayan nan, a anar Allah, Allah ya taimake mu, wa iyaka, da kai mai sauraro. Allah aiko don addu'a nan a ci gaba. Ala ri'ayati, bisa kiwon Allah ya taimake mu, kar ku gudu.
Saka da alheri.
Ala ri'ayati, bisa kiwon wada'ihi, ajiye ajiyansa. Abubuwan da Allah ya baka ajiya ne, yana son ka aiki da su. Ya ba wani lafiya, ya hana wani. Gaɓoɓinka ka aiki da shi, ba don ka yi noma ya ba. Kamin ka zo ya shirya maka abin da zaka ci. Duk abin da za ka yi a rayuwa Allah ya shirya maka, ko ka nema ko kar ka nema, wani lokaci arzikin ya zo ya same ka. To amma gaɓoɓin nan da ya baka, ya baka ajiya ne, ina ya kamata ka sa su? Shi ne ce to Allah ya ke taimake mu bisa kiyaye ajiye ajiyansa. Wa hibzu, da kare ma auda'ana, abin da ya ba mu tallafi. Kullum Allah yana so ka tallafi shari'ansa, me aka ce ai, me aka ce aka bari, min shara'ihi, na shari'o'insa. To kamar wani ne ya tambaye shi ya masa wannan littafi, fa innaka, haƙiƙa kai, sa'altani, ka roƙe ni, ma'ana ka tambaye ni, an aka tuba laka, rubuta maka wani littafi, jumlatan jumla, saratan, abu kuma ya zamo a taƙaice, ba babban littafi wanda zai sha wahalan karatu ba, mukhtasaratan, mai takaituwa, min wajibi, daga abin da yake wajibin umurin diyanati, al'amuran addini. Al'amuran addinin nan akwai na gaba, akwai na baki. Shine ce min matan duk bihil asinatu, daga abin da halce ke huruci da shi. Kaga zikirori, karatun Qur'ani, la ilaha illallah, su salati, aiki ne na hanci. Wata ta kido qulubu, zuciyoyi su kulla shi, bayan hanci ya faɗa kenan. Sannan wata amaluhul jawarihu, gaɓoɓi su yi aiki da shi. Duk zan gaya maka a cikin wannan littafi. Wa ma yattasil, da abin da ke saduwa a cikin waɗannan ayyuka, bil wajibi, na wajibi, min zalik, daga wancanan ka, minas sunani, daga sunnoni. Sunnonin ma sun kashi kashi biyu: min mu'akkadiya, akwai masu ƙarfi, akwai kuma raunana, wa nawafiliha, da nafilfilinta, wa raqa'ibiha, a cikin addini akwai raqa'ib, abin kwaɗayi ma, wa shay'in, da wasu abubuwa, min al'adabi, na ladubba, min haɗa gare ta. Zan kawo maka majilin matattara min usulul fiqh, na asalin fiqh, domin shi fiqh nan da kake gani, wato wani abu ne duka a hadisi aka tsago shi. Kan misali, Annabi ya yi alola, ya ce alola ga yadda alola, misali dai kawai na za gane, kamar tuwo a kwano. Idan mutum yana jin yunwa, me yake buƙata? Ya ga tuwo a kwano. Sai ka zo sai ina ce maka yadda ake yin tuwo ba sai an je shuka a gona, ya tsiro, an nome, an sa taki, ko an sa taki, sannan aka girbe, a ƙona karmamin, a buge, a sa a buhu, a kawo, a kai mai niƙa. Me da mene da wannan, ina jin yunwa.
Ƙara nisan.
To so fiƙihu sun ga to ai waɗancan haddasa ne an fulani an fulani ba shine ba, me hukuncin kawai? Yawwa, wani ya ji daga wani, wani daga wani, an rasulullah kaza kaza, ba shine ba. Ina me aka ce kawai, kawai shine kawai. To shi ne asalin fiqh wa fununihi, da fannoninsa, ala mazhabi, bisa mazhaban Imam Malik dan Anas rahimahullahu ta'ala, wa dariqatihi, da hanyarsa, ma tare da ma sahala, abin da ya sauwake, sabila, tafarkin, ma ashkala, abin da ya rikitar, min zalika, daga wancananka.
Min tafsirin rasihin, daga fassarar matabbata ga sani. Akwai wani fassara ko da Alkur'ani ne, in Annabi ya fassara kan ba wata magana. In an samu fassarar abun nan daga Annabi, ba wata magana, ba wanda ya isa ya wani magana kuma. Amma idan ba a samu daga Annabi ba, sai a zo wajen malamai, mun fahimci kaza, ni na fahimci kaza, to rasihi ne kenan. Wa bayani, da bayanin mutafaqqihi na masu sanin fiqh. Lima ragibta, saboda abin da ka kwaɗai tafiya a cikinsa, min ta'alimi, na sanar da zalika wancanin kalilul dani. Kaga can ya ce ƙananan yara su yi amfani, wancan wannan ƙananan yara ba ƙananan yara ba ne. In baka yi karatu ba, ai ƙanana ne. Kama tu'allihum, kamar yadda kake sanar da yara hurufal Qur'ani, harufan Qur'ani. Me yasa na ce ka gabatar ma yara wannan? Liyasbika ila qulubihim, don ya riga a cikin zuciyarsu, min fahimi, daga fahimtar addinin Allah, su tashi su san addinin Allah, wa shara'ihi, da shar'ansa. Kuma ma turja, abin da ake kaunan barakatu, in sun samu wannan sun samu albarka. Wato humadu ake gode aqibatu, ƙarshen salahum gare su. Sai a ci gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wata ran sai na sa wani ya tashi ya yi mana bita. A ba ka ake yabo ko ba? Ya ce wani tashi. Ai abin da ya sa mako suke fahimta mu da ana karatu, wai kana ganin girman malami ba za ka tambaye shi ba, sai a ce kai rashin kunya. To wannan lokacin ya wuce. Ka ba ɗalibi dama ya tambayi abin da bai sani ko me bai fahimta ba a ciki. Wani lokacin an jefo tambaya, sai wani wanda ya san sai ce wannan ya cika waje, amma kuma ana yin bayani sai ce au, ashe ma gwamnati aka yi bayani.